A cikin 'yan kwanakin nan mun ga yadda farashin kayan abinci ke faɗuwa, musamman shinkafa a Najeriya. Amma shin farashin zai ci gaba da faɗuwa ko kuma za ta zo ta tashi ne? A kwanakin baya farashin shinkafa na kamawa daga kan naira 80,000 zuwa 70,000 a sassan ƙasar nan. Amma a yanzu farashin shinkafar yana kamawa daga kan naira 60,000 zuwa 65,000. A cewar Abdulsamad Isyaku Rabi'u, shugaban rukunin kamfanin BUA, ya yi bayani cewa farashin kayan abinci zai ci gaba da sauka, musamman ma shinkafa. Abdulsamad Isyaku Rabi'u ya yi wannan bayanin ne a gurin wani taro da aka gudanar da shi a babban birnin tarayyar Abuja. Addinin Musulunci ya nuna muhimmancin sauƙaƙawa al'umma rayuwa, inda manzo ya ce, ka sauƙaƙawa al'umma kada ka wahalar da su. Farashin kayan masarufi, musamman shinkafa, yana sauka ne sakamakon yawaitar amfani da ita da ake a gidaddaji. Ƙalubalen shi ne, shin wannan sauka da kayan masarufi yake, shin zai ɗore ne ko kuma fa? Ku ci gaba da bibiyar ETN.